يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتاتون السحر وأنتم تبصرون. قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. صدق الله.
اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ce, wato waɗannan surori, wato Suratul Isra da Kafi da Maryam da Taha da Al'anbiya, wato suna daga cikin tsofaffin surorin da na haddace, kuma kullum ina tare da suna, su suna daga cikin abubuwan da na mallaka a rayuwata ta duniya. Yana girmama su. Iqtaraba linnasi hisabuhum, Ubangiji maɗaukakin sarki yana ce lokacin yi wa mutane hisabi ya yi kusa. Ma to kullum in kana duniya kasancewa ƙiyama ba ta da nisa, tana kusa gare ka. Iqtaraba linnasi hisabuhum, ya yi kusa, lokacin yi wa mutane hisabi ya yi kusa. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, su ko kullum suna cikin gafala, wato suna cikin wato gafala, suna cikin rafkanwa, kuma suna kawar da kai ga barin tunani ko kuma barin kallon abin da yake wakana a kusa da su. Don kullum idan mutum yana da rai ma yana jin wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi, kullum ana kan tafiya, wata rana za ce shi ma ya tafi. Saboda haka ya kamata ba za a manta da tashin kiyama ba. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Amir bin Rabi'a, ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wani Balarabe mutumin ƙauye amma yana da daraja mutanensa ya zo ziyara Madina, sai an saukar da shi a gidan shi. Ya ce da aka saukar da shi a gidana na girmama shi, na ba shi haƙƙinsa. Sai na gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ɗin nan ya zo ziyara yana so ya ganin ka. Sai Annabi ya ce to lokaci kaza sai ka zo da shi. Lokaci da ya yi sai ya kai shi ya zauna kusa da Annabi, sai ya bar shi ya tashi ya fita. To ƙarshe dai shi wannan Balarabe ya roƙi Annabi ko kuma ya tambayi Annabi ya ba shi yanki na ƙasa a can ƙauyensu, yana so ya maida shi gonaki gare shi da kuma 'ya'yan shi da zuri'ar shi. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi. To da ya zo ya ce wa Amir bin Rabi'a, na Annabi ya ba na roƙe shi ya bani wani yanki na ƙasa, ya bani kuwa, ni kuma ina son yanke maka wani abu daga ciki. To a ran nan shine wannan sura ta sauka, Suratul Anbiya'i. Sai yake masa, ai gonan da zaka bani bana son sa, don wani wata sura yau ta sauka ta mantar da mu duniya duk gaba ɗaya. Wato tun da yanzu, tun yanzu aka fara hisabin mu, me zan yi da noma, me zan yi da abun nan, zan jira lokacin tashin kiyama sai in tafi nima kamar yadda waɗanda suka tafi. To Allah Ubangiji yana ce wato lokacin hisabi ga mutane yayi kusa. Duk lokacin da kake cikinsa a duniya to yayi kusa da kiyama, tunda duk abin da aka yi shi tun zuwan Annabi zuwa yanzu bai kai kwana 2 ba, da kwana ɗaya da rabi ne, kuma rabi ma watakila bai cika sosai ba. To tun da 450 da 44 ne tukuna, da rabin ma akwai shekaru 5 ba su cika a ciki ba. To Haka wato kwanaki, to balle in an ce shekarun da ana jira wajen 1000 ne, yini guda na Ubangiji shekara 1000 ne. To 1000 na Allah ko rana ɗaya na Allah kamar shekaru 1000 namu. Ashe ba a kai kwana 2 ba tunda annabi ya zo har yanzu. Saboda gaggawan da muke yi ba daidai ba ne, amma kuma mutum ya zauna da shiri, kullum yana shiri, yana jiran kiyama yaushe za ta tashi. Ma yatihim min zikirin min rabbihim, babu wani ambato da zai zo musu daga ubangijinsu su mutane, muhdasin sabo, su kafiran Quraishawa, illa istama'uhu wa hum yal'abun, sai su saurare shi yayin da suna ta wasa da shi, sun mai da shi abun wasa, ba wani abun gaskiya ba ne. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna ta abun nan rafkanwa, kuma suna cikin dai wasa na rayuwar duniya. Wa asarrun najwa, kuma sun yi abun nan, sun yi asirci a cikin magana, wato sun gana tsakanin su cewa su waɗannan waɗanda sun zalunci kansu, wa asarrun najwa allazina zalamu, waɗanda sun zalunci kansu sun yi gana da junansu cewa hal haza illa basharun mislukum, shi wannan wanda yana ce shi annabi ne ya zo daga Allah, wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai mutum ne irin ku. Afatatuna, to abin da yake yi sihiri kenan. Afatatuna sihira wa antum tubsirun, za ku bi sihiri alhali ko kuna da idanu kuna gani gaskiyansa.
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض.
Ka ce musu abin da kuka faɗa a ɓoye ɗin nan ba ya ɓoya ga Allah. Rabbi ya'lamu alqawla fi samai wal, Ubangiji na ya san duk abin da ake faɗa a sama da ƙasa duk gaba ɗaya. Wa huwa samiul alim, shine mai jin duk abin da mutane suke faɗa ko suna ganawa, al'alimu, masanin duk abin da suke cikin niyoyinsu da halayensu duk, ba abin da zai ɓuya gare shi. Shi yasa ya bani labari ga abin da kuka faɗa.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر.
A'a, har ma sun ce cewa ai alqur'ani ɗin nan adghasu ahlamin, shirmumukan mafarkai ne ya gansu a cikin ru'ya, wato cikin bacci ne ya gansu. Bal huwa sha'ir, wani kuma yake a'a, ai shi mawaki ne, saboda haka abin da yake faɗan nan duk na mawaƙan da suke faɗa ne. Falyatina.
فلياتنا بآية كما أرسل الأولون.
Ya zo mana da mu'jiza kamar yadda annabawan da da aka aiko su ai suna zuwa da mu'jizozinsu, to shi ma ya zo mana da wata mu'jiza irin na ta annabawa din. Abin da ba su sani ba, ai a mu'jiza in ta zo shikenan, waɗanda ta zo musu ɗin ba su yi imani ba mutuwa za su yi ko kuma halaka za su yi. To su ba su sani ba cewa Allah yana jinkirta musu saboda abin da za su haifa.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها.
Garuruwa da al'ummu waɗanda muka halakar da su ɗin nan, bayan sun ga ayoyin ma ba su yi imani ba, saboda rashin imaninsu ne mun zo musu da ayan halakar da su, muka halakar da su. Afahum yuminun, shin su ne za su yi imani idan sun ga aya? Ai Allah ya riga dama waɗanda za a nuna musu mu'jizozi ɗin nan kafirai ne, za su mutu a bisa kafirci, saboda haka ba mu'jizan da ake nuna musu.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم.
To su suna cewa to kai ɗin nan ba annabi ba ne saboda kai mutum ne. Allah yana cewa ma arsalna qablaka, ba mu aiko da wani annabi can gabaninka ba, illa rijalan nuhi ilayhim, sai mutane ne daga cikin 'ya'yan Adam alaihi salam, daga Nuhu har zuwa Isa alaihi salam da aka aiko su nan duka, Larabawa da waɗanda ba Larabawa ba, duka duka dai daga cikin 'ya'yan Adam ne, mutane ne. Muna aiko musu, wato muna aiko musu da mala'iku su yi musu wahayi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda aka saukar musu da littattafai can gabanin ku idan kun kasance ba ku sani ba.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Suna mamaki cewa shi annabi ya shi wannan yana cin annabi kuma yana cin abinci. Ubangiji yana cewa ma ja'alnahum jasadan la yakulun ta'ama, wato annabawa ba mu maida su wato jiki da nama da ƙashi kamar sauran halitta ba, alhali ba sa cin abinci ba. A'a, suna cin abinci, mutane ne da jikinsu da komai na suna cin abinci. Wa ma kanu khalidin, kuma suna ce in annabi ne yasa zai mutu, to ai ba wanda zai dawama sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Kai za ka ci, kana cin abinci, kana shan ruwa, kana da jiki, kana yin rashin lafiya, kana shiga kasuwa, kana yin komai da komai abin da mutane suna yi. Amma duk da haka mun ɗaukaka ka, mun keɓe ka da aiko da mala'ika ya zo maka da wahayin Allah. Saboda haka ka fi sauran halitta da irin abin da Allah ya keɓe ka da shi.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء.
Thumma kana dukkan annabawan da Allah ya aiko su ɗin nan ya tabbatar musu da wa'adin da ya ɗaukar musu, ya cika musu wa'adi da ya yi musu. Fa anjaynahum, lokacin da wa'adin ya isa, fa anjaynahum man nasha, mun tsirar da su da waɗanda mun so, mun yarda da su daga cikin mabiyansu waɗanda sun imani irin nasu. Wa halakna musrifin, kuma mun halakar da masu ƙetare iyaka, mushrikai, kafirai waɗanda suka ƙaryata.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Kun kitaban, mun saukar muku da littafi ya Ƙuraishawa, mun saukar muku da littafi da kwai ambatonku a cikinsa, akwai darajarku a cikinsa, ya sauka da harshenku, kuma kun san duk abin da yana faɗa. Afala taqilun, ba ku da hankali ne? Ku yi tunani mana.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Wa kam, da yawa mun halakar daga cikin garuruwa waɗanda sun zalunci kansu da ƙaryata annabawansu. Wa ansha'na ba'daha qauman akharin, kuma mun halicci wasu da sababbi daga cikin wato al'ummu sun maye gurbinsu bayan su sun halaka.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Su waɗannan da aka halicce su suka nemi mu'jiza, an ba su mu'jiza ɗin nan, lamma ahassu ba'sana, da suka gane cewa ana saukar musu da azaba, sai ga sunan suna gudu, suna barin gari, suna koma baya.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
La tarkudu, kar ku yi gudu ku bar gari, kar ku fice daga gari. Warji'u ila ma utriftum fi, ku koma cikin abin da kun yi ɗimuwa a cikinsa na jin daɗi, wa masakinikum, da kuma gidajenku ko kuma garuruwanku, ku koma, kar ku gudu, gudun ba zai kuɓutar da ku ba. La'allakum tus'alun, saboda watakila za tambaye ku. Ku zauna inda kuke har a yi muku tambaya.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Ya waila, qalu, suka ce, ya wailana, kaito mu, inna kunna zalimin, lalle mun kasance azzalumai ne, mun zalunci kanmu, mu ne muka jawo wannan ga bala'i ga kanmu.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Fama zalat tilka da'awahum, bata gushe ba, ita ce da'awarsu, abin da suke faɗa kenan, har suka zama shararru kamar shimfiɗa, ga sunan duka dai mun halakar da su kurmus, ba motsi ba harka.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Ubangiji yana ce ba mu halicci sammai da ƙasa ba da waɗanda abin da yake tsakanin su wato a banza don wasa ba. Mun halicce su saboda hikima.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا.
Da yake sama da ƙasa gaba ke ɗayansa duk bayi ne gare shi, baya ɗaukan ɗa a cikinsu, ba mace a cikinsu, shi ba ruwansa da ɗa, ba ruwan shi da mace. Saboda haka duk abin da wato da ya so ya yi wa kansa mace misali ko kuma ɗa, ai da ya yi abin da ya fi komai da komai zai iya yinsa, sai dai shi ba buƙatar wannan.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
In kunna fa'il, ba mu kasance masu yin haka ba. Wato Allah Ubangiji ba shi da ɗa, ba shi da mace, kuma ba buƙatan ɗa, ba buƙatan wato mace, duk bayinsa ne, dukansu halittansa ne, ya halicce su don su yi mishi ibada.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Bal naqzifu bil haqqi ala al-batil, za mu saukar da gaskiya a bisa kan ƙarya.
فيدمغه فإذا هو زاهق.
Sai ya rushe shi, sai gashi nan ƙarya ɗin ya zama babu shi, busasshe.
ولكم الويل مما تصفون.
Kuma wato azaba ta tabbata kanku kan abin da kuna faɗa na ƙarya, na cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne ko kuma abin nan mata, ya ɗauki, ya ɗibi mata daga cikinsu. To wannan ƙarya ne. Allah ya ɗaukaka, ya tsarkake daga wannan.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Walahu man fi samawati wal ard, wato duk abin da yake sammai da ƙasa da abin da yake tsakaninsu na daga mutane da dabbobi da tsutsotsi da tsuntsuwa da kifaye da sauran dai duk halitta, halittansa ne, mallakarsa ne, ya halicce su, kuma kowanne ya bashi ibadan da yake yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kowane irin abu akwai ibadan da aka sa shi yana yi, sai dai mu ba za mu iya mu sani ba. Wa man indahu, waɗanda suke wurinsa kuwa mala'iku, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai ga aikata, ga yi wa Allah ibada, wa la yastahsirun, ba sa kuma gajiya ko kuma su ce ai sun gaji yau ba za su iya su yi ba.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Suna tasbihi dare da rana, ba sa gajiya.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Shin ko kuma sun riƙi wasu gumaka ne a ƙasa, a duniya, za su tada su bayan sun mutu? A'a, ai wannan ma su ma ba su tunanin wannan ba, su kafirai ma.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Law kana fihima alihatun, da ce sammai da ƙasa ɗin nan suna da wasu wato gumaka ko kuma wani ubangiji daban ko kuma alloli daban a cikinsu, ai da sun rushe tuntuni.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi daga abin da suke faɗa na ƙarya game da shi.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yus'alu amma yaf'al, ba a tambayansa ga abin da yayi, wato ba wani mai iko sama da shi wanda zai ce masa don me kayi abu kaza. A'a, shi ba a tambaya sama, shi mai tambayar mutane ne, me yasa suka yi kaza, suka bar kaza, tunda ya shar'anta musu abin da za su yi da abin da ba za su yi ba.
أم اتخذوا من دونه آلهة.
A'a, ai sun riƙi maimakon Allah wasu gumaka ne sun batar da su, ko sun wannan bin gumaka maimakon Allah ɗin nan shine ya ɓadda su daga tafarki ko tunani.
قل هاتوا برهانكم.
Ko ina hujjarku na bauta ma waɗannan gumaka, ko kuma nuna cewa gumakan nan abin bautawa ne da gaskiya?
هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
Shi ambaton abin da wanda yana tare da ni, wato Alkur'ani da kuma littattafan da Allah ya saukar a da, duk suna nan tare da ni. Ina aka nuna wannan?
بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
A'a, yawancinsu jahilai ne, saboda haka suna kawar da kai ga bin abin da Allah Ubangiji ya saukar a cikin waɗannan littattafai na da da kuma Alƙur'ani wanda yana gabansu.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko da wani manzo can gabaninka ba cikin annabawa ko manzanni. Wa ma arsalna min qablika min rasulin, wato ba mu aiko da wani manzo can gabaninka ba sai dai da abu ɗaya, illa yuha ilai, sai Allah yana masa wahayi, yana bashi umarni cewa annahu la ilaha illa ana, babu abun bautawa da gaskiya sai ni, ka gaya wa mutane su bi wannan, kar su karkata daga wannan, illa ana fa'budun, ku bauta mini.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Wasu daga cikin bayin Allah sun ce wai Allah ya riƙi ɗa, Allah yana da ɗa, kamar Kiristoci haka suke faɗa. To amma Isa alaihi salam Ya barranta kansa a cikin Ƙur'ani da faɗin haka. Shi da yake musu Allah Ubangiji na ne kuma Ubangijinku, ku bauta masa. Shi ne abin da ya gaya musu. Bai ce musu, bai taɓa gaya musu cewa shi ɗan Allah ne. Shi dai manzon Allah, bawan Allah ne, ɗan baiwarsa ne, sannan kuma yana mai bautawa gare shi, amma bai taɓa cewa shi Ubangiji ba. Kuma Allah ya karrama shi, ya darajanta shi, ya ba shi mu'jizozi na raya har matattu da sauransu. Wannan duk darajantawa ne, kuma yana daga cikin mu'jizozin da ba su wuce ƙarfin annabawa ba.
بل عباد مكرمون.
Allah Ubangiji ya riƙi bayi waɗanda sun ana darajanta su da bautawa Allah, ba sa saba mishi ko kaɗan, wato su ne mala'iku da kuma annabawa da manzanni. Babu a cikinsu ɗa ga Allah ko kuma shi ma Ubangiji, babu.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Ba sa wuce gabansa da abin da suke, ba sa riga shi da faɗin wani abu na hukunci. Wa hum bi amrihi ya'malun, su suna aiki ne da umarnin shi. Su mala'iku ba ɗaya a cikin su wanda zai aikata wani abu da Allah bai umurce shi da shi ba.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم.
Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, yana sane da abin da yake gaban su da kuma abin da ya wuce can baya gare su.
ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
La wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi daga cikin bayinsa. Illa liman irtada.
وهم من خشيته مشفقون.
Ko kuwa suna daga cikin, wato suna masu kaskantar da kai da tsoro gare shi saboda girman shi, saboda tsoronsa, suna ta kaskantar da kai, suna miƙe wuya, duk abin da ya gaya musu su yi za su yi.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Duk mutumin da yake shi Allah ne, wato cikin bayin Allah, wanda yake shi abun bauta ne, ya yarda ana bauta masa maimakon Allah, kazalika najzihi jahannam, wannan za mu saka mishi da wutan jahannama gobe a lahira.
كذلك نجزي الظالمين.
Dama mun shirya za mu saka ma waɗanda sun yi shirka ko waɗanda an yarda a yi shirka da su.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Wata rana sai na Abdullahi bin Umar yana zaune, sai aka zo aka tambaye shi wannan aya menene ma'ananta, anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, me ma'anar wannan? Aka zo aka tambaye shi, sai yake ka je wancan tsohon da yake zaune ka tambaye shi. Yana nufin Abdullahi bin Abbas. Yana zaune, sai ya je ya tambaye shi, yake masa, wato wancan Abdullahi bin Umar yake wayin tambaye ka menene ma'anan wannan aya. Awalam yara allazina kafaru anna samawati, cewa sammai, wal arda da ƙasa, kanata ratqan, da sun kasance da a rufe suke, fa fataqnahuma, muka buɗe su. Da mai aka buɗe su? Ya zo ya tambaye shi, sai yake masa kanata ratqan, sammai da babu ruwa da yake sauka da gare su, a rufe a ga kansu, kamar abu ne wanda yake an rufe su. Hakanan ƙasashe ba sa ta da ciyawa da itatuwa da sauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci ɗan Adam, wato ya halicci Adam a ciki, sai ya saukar da shi duniya, sai ya ni'imtar masa da cewa sama ta sauko da ruwa, ƙasashe kuma su tada tsirrai, su tada itatuwa da ciyayi da sauransu don amfaninsu da amfanin abin da suka mallaka na dabbobi. Aka ya zo ya gaya mai, me ya gaya maka? Yake mini kaza kaza, wai an buɗe su da ruwa, an buɗe sammai da ruwa, an buɗe ƙasa kuma da tsirrai da ciyayi da suke tashi. Yake masa da ana ce Abdullahi bin Abbas ya Allah ya buɗe masa tafsiri, ina ta shakkansa, to amma yau na gane lalle Allah Ubangiji ya buɗe masa wani yanki ne na tafsiri wanda mutane ba su sani ba. Abin da ya gaya maka gaskiya ne.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Allah Ubangiji yana ce duk wani abu mai rai an halicce shi daga ruwa, daga ruwa aka halicce shi.
أفلا يؤمنون.
Wannan bayani ba za su yi imani ba su kafiran Qurayshawa.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Waja'alna fil ardi rawasiya, mun sanya wato a duniya, a ƙasa, mun sanya duwatsu masu ƙarfi waɗanda za su riƙe ta, ba za ta karkata ba daga hanyarta, ko kuma ba za ta yi tangarɗa ba. Misali, rawasiya an tamida bihim, don ta abin nan kar ta faɗi da su. Waja'alna fiha fijajan, kuma mun sanya cikin duwatsun nan hanyoyi da mutane suke bi suna ta tafiya, subulan la'allahum yahtadun, don da su da waɗannan hanyoyi su bi hanyoyin nan su je duk wurin bukatansu. Ma'ana ba mu rufe tafiye-tafiye ba, mu rufe hanyoyin wucewa ko tafiya da waɗannan duwatsu ba. A'a, mun bar wato fili yadda za su wuce a cikinsa, duk da duwatsun nan suna zaune, kuma mun shirya koguna da sauransu a cikin waɗannan duwatsu, suna amfani da su a zamanin da kafin su yi gine-gine.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Allah Ubangiji yana ce mun sanya sama rufi ne kuma abin kiyayewa, ba za ta faɗi a kan ƙasa ba.
وهم عن آياتها معرضون.
Mutane ko wato suna kawar da kai ga barin kallon ganin ayoyinta, abubuwa na mu'jizozi na mamaki da yake cikinta. Ga ta nan dai tana sama da su, suna ganin wata, suna ganin wata da rana da taurari da dai sauransu, amma ba za su yi la'akari da wannan ba.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
Kuma Allah wanda ya halicci mutane, ya saukar da littattafai, ya aiko da annabawa, Allah nan shi ne ya halicci dare, ya halicci rana, ya halicci rana kuma ya halicci wata. Kullum fi falakin yasbahun, dukan suna iyo a cikin wato hanya na tafiya, wato falakin su, hanyar su na tafiya a sama ko kuma a sarari.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Wato suna ce in dai annabi ne mai sasa zai mutu, yana jin tsoron mutuwa. To ai Allah Ubangiji bai sanya wani ɗan daga cikin 'ya'yan Adam dawwama ba can gabanin kama.
أفإن مت فهم الخالدون.
In kai ka mutu su za su dawwama ne? Ai su ma ba za su dawwama ba.
كل نفس ذائقة الموت.
Duk wani rai sai ta ɗanɗana mutuwa in lokacinta yayi.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Muna muku ibtila'i da alheri da sharri saboda mu jarraba ku a rayuwarku ta duniya, ku ga alheri, ku ga wannan, ku ga wannan.
وإلينا ترجعون.
Gare mu za ku koma daga baya.
وإذا
Kuma in kun koma za mu saka muku akan abin da kuka aikata na alheri da na sharri.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا.
Idan kafirai suka kalle ka, suka ganka, ba za su riƙe ka ba za su fuskance ka da komai ba sai dai wasa, su mai da kai abin wasa.
أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Wannan shine wanda yake aibata gumakanku, su kuwa alhali sun kafirce da ambaton Allah Tabaraka wa Ta'ala Ar-Rahman, suna kafirce da shi.
خلق الإنسان من عجل.
Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam cikin sauri, yana son sauri. Allah ya halicce shi ranar Juma'a a awa na sa'a na ƙarshe.
سأريكم
Wato kamar yadda dai Abu Hurairata yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar da ta fi dukkan ranaku, wato rana ta fito a cikinsa, shine ranar Juma'a. Wannan ranar Juma'a ita shafi dukkan ranaku. A cikinta Allah halicci Adam alaihi salam, a cikin shi an sa shi aljanna, a cikin shi an saukar da shi daga aljanna. Kuma a cikin wannan ranar na Juma'a ne kiyama za ta tashi. Kuma a cikin wannan ranar Juma'a wata awa wanda idan an bauta wa Allah a ciki, duk mutumin da ya bauta wa Allah a cikinta, Allah zai gafarta mata.
Wato kuma musulmi, duk mutumin da an same shi, wato Allah ya same shi yana sallah a cikinta, to lalle Allah zai gafarta masa. Wannan ana nufin farkonta kenan. Wato wannan awa, sa'an da aka faɗa na ranar Juma'a ɗin nan, ita ce sa'a, awa na ƙarshe a cikin yinin wato Juma'a. Ita ce na ƙarshe, wato ita ce lokacin da ya riga faɗuwar rana, shine kamar lokacin da ana ambaton, ana zikirin Juma'a da sauransu. To wannan wuri, wannan lokaci shine lokacin da Allah Ubangiji, wato idan mutum ya sami ya tuba a wurin ko kuma ya ibada, Allah zai karɓi wannan ibada kuma ya gafarta masa.
سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Kar ku yi gaggawa ya Ƙuraishawa, ayoyina na ƙiyama ɗin nan na ƙarshen rana wato za a nuna muku, za su zo kuma za ku gansu. Kar ku yi gaggawa, domin lokacin da aka baku ai lokaci ne kankani a cikin rayuwa.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Maimakon su tuba su amfana da wannan bayanai, a'a, suna tambayar annabawan zamaninsu: mata hazal wa'du, yaushe ne wannan alkawari na tashin kiyama? In kuntum sadiqin, in kuna da gaskiya, to ku ga mana lokacin da kiyama za ta tashi.
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Da waɗannan kafirai sun san lokacin da azaba za ta zo musu, ba za su iya su kare wato fuskokinsu ko kuma bayansu daga azabarta, wala hum yunsarun, kuma babu mataimaki da zai taimako. Da sun san wannan, da ba su yi wannan irin waɗannan tambayoyi na izgili ba.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bal tatihim, haƙiƙa ƙiyama za ta zo musu, baghtatan, wato ba tsaro ba tsaro ba zato ba tsammani za ta zo musu. Fatabhatuhum, za ta firgitar da su, fala yastati'una raddaha, ba za su samu daman maido ta ba ko hana ta ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a jinkirta musu ba. Inda ta zo kam ba wani mataimaki, babu wani kuma wanda zai tsare ta daga zuwanta. Haka kuma mutuwa da lokacin da karewan kwanaki a rayuwar duniya, inda mutuwa ya zo to ba mai tare shi.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك, a gabaninka can ma an yi wasa da annabawa da suka zo da irin abin da ka zo da shi. Fahaqa billazina sakhiru minhum, sai ya sauko akan waɗanda suka yi wasa da su da annabawa ɗin nan, sun yi musu izgili, sun yi musu wasa ɗin nan, ma kanu bi yastahzi'un, abin da wato abin da suka yi izgili da shi, suna wasa da shi nan, Allah ya saukar da shi a kansu.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن.
Qul, ka ce musu, man yakla'ukum bil laili wan nahar, wane ne zai tsirar da ku daga kaddarar Allah in ta zo cikin dare ko kuma cikin rana?
بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
A'a, su dai suna kawar da kai ga barin tunanin Ubangiji da umarnin da al'amarinsa. Saboda haka ba mamaki idan sun karyata ka ko kuma sun yi izgili da kai.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا.
Ko kun suna da wato iyayen giji, ko suna da wasu gumaka da za su tare musu azaba ko kuma za su kare su daga gare mu?
لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
La yastati'una nasra anfusihim, ba za su iya su taimaki kansu ba, wala hum minna yushabun, kuma ba su da wani mataimaki da gare mu. Wato mu ma ba za mu taimake su, kuma ba su da wani mataimaki, su da gumakansu duka.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Abin da yasa suna wannan rashin imani, ai mun jiyar ma iyayensu Da kakanninsu daɗi, mun tsawai da rayukansu, mun ba su ni'imomi na zaman duniya, hatta tala alaihim al'umr, har wato tsawon rai ya yi musu tsayi, ya yi musu tsawo. Har rayuwa ta daɗe da su.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Shin ba sa kallo ne ƙasashe da suke kewaye da su? Kullum ana jin ƙasa kaza sun musulunta, ƙasa kaza sun shiga addini, wato muna ta rage faɗin ƙasa duka, abun yana zuwa gare su, ba su sani ba ne?
أفهم الغالبون.
Shin su ne za su rinjayi wannan runduna na Allah wanda ya zo da annabinsa da kuma waɗanda suka bi shi suka yi imani da shi daga cikin sahabai? A'a.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Ka ce musu, ni fa ina gargaɗinku da wahayi da umarnin Allah, ba daga kaina nike magana ba, ina gaya muku abin da Allah ya saukar mini ne.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Kurame dai ba za su, wato kiransu, kira ba za ta yi amfani gare su ba. Duk abin da ake gaya musu ba za su ji ba, balle su bi ka.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Hakika in wata wato azaba ta taɓa su, wato wani abu kaɗan ya taɓa su daga azaban Ubangijinka, sai ka ji suna ce, kaito mu, inna kunna zalimin, kaito mu, kaito mu, mu mun kasance azzalumai ne, wato mu ne mun zalunci kanmu.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Wa nada'u al-mawazin al-qista, za mu ajiye wato ababen awo, sikeloli na gaskiya waɗanda za su auna ayyukan bayin Allah. Allah Ubangiji yana ce zan auna abin da bayina suka aikata duka, liyawmil qiyamati, ranar tashin kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'an, ba wani rai wanda za a zalunce ta da komai. In kana mithqalu habbatin min khardalin ataina biha, ko da wato aiki din na alheri ɗin nan imanin nauyin wato ƙwayar komayya za a zo da shi, min ataina biha, za mu zo da ita. Wa kafa bina hasibin, kuma ya isa sanin hisabi gare mu, mu ne mafi kowa sanin hisabi. Wato Allah Ubangiji gobe a lahira baya zaluntan kowa daga cikin bayinsa. Ayyukan alheri da aka yi ba za a rage komai daga cikinsu ba. Abubuwa na sharrin da mutum ya yi na laifuffuka ba za a ƙara komai gare su ba. Sai na Abdullahi bin Umar yana ce bayan an tara bayin Allah an yi musu hisabi, an tsaya kaf ana wajen hisabi, dab da za a je al'arsh, wato za a je abin na sirati kai. To sai wani bawan Allah za a zo da shi a tsaida shi gaban Allah, sai a nuna masa littattafai na laifukan da ya yi wajen 99 daga ƙasa har zuwa sama, duk ayyukan laifi ne da ya yi. Sai a ce masa, Ubangiji ya tambaye shi, ce masa to waɗannan abubuwan da aka za a nuna masa, kuma zai ba shi ikon fahimtar abin da yake cikin waɗannan littattafai duka. Ce masa, bawana, kana inkarin, kana shakkan wani abu a cikin waɗannan littattafai kai baka aikata ba, an rubuta maka, wato an zalunce ka da shi? Ya ce a'a ya Ubangiji, duk ni ne na aikata. To ya ce masa to daidai. To sai a ce masa to shikenan. Ya ce to menene kana gani? Ya ce ai ya Ubangiji, sai ni dai ba abin da zan faɗa, sai ni dai na yi laifi. To sai ya ce masa to bari, kana da wani abu aiki daban, za a nuna abin da ka yi. Sai a zo masa da ɗan takarda ƙarama, a cikinta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai a sa a hannunsa ya duba shi, ya Ubangiji, wannan takarda kuma menene za ta zama game da waɗannan abubuwan littattafan har zuwa sama? Me za ta yi wannan takarda? Ya ce mata dai a auna dai, a ajiye, sa ta sikeli. Sai a ajiye ta sikeli, a ajiye waɗannan abubuwa duka a sikeli, sai ka ga takarda ƙaraman nan ta rinjayi waɗannan littattafai duka na laifufuka. Sai ce masa ya Ubangiji, haka abin ya ce masa to, bayan ya tambaye shi fa, bayina sun zalunce shi? A'a. Sun ƙara maka wani? A'a. To ya ce da ya zo da wannan takardar, ce wannan yanzu takardar nan ya Ubangiji, ai auna ta ma da waɗannan kamar abun wasa ne, me za ta yi wannan?
Idan aka auna kuma ta rinjayi waɗannan littattafai duka. Ya ce masa, to kaga wato babu wani abu da zai yi nauyi tare da sunan Allah. To wannan bawan Allah bai taɓa mantuwa da Ubangiji ba, bai taɓa mantuwa da girman Allah ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya amfanar da shi da kalimatu shahada. Saboda haka ya kamata bawan Allah musulmi kar ya manta da falalar Allah da ni'imar Allah da ya bashi ya zama musulmi. Duk abin da zai faru a kansa ya san kaddara ne na Allah, kuma ba a so ya dawwama. In ya yi laifi nan da nan ya tuba, kuma ya ƙudure cewa ba zai sake yi ba. In ma Allah ya kaddara sake yi, to ya tuba kuma. Haka dai har Allah Ubangiji wato ya ce masa, ba na ka na tabbatar kana ka san ni kuma ka bi na, saboda na gafarta maka, ka yi abin da ka ga dama. To amma ba wai an ce masa shi je ya yi, ya sha giya, ya yi zina, ya kashe mutane, ya saci dukiyoyinsu ba. Allah dai ya gaya masa cewa duk mutumin da yana yi aiki irin irin naka, yana laifi yana tuba, Allah zai gafarta masa ko menene daɗewarsa.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان. Allah Ubangiji hakika mun saukar ma Musa da Haruna at-Taura wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Hakanan kuma mun haskaka musu rayuwarsu, mun bayyana musu menene aqida, menene aiki na ƙwarai, menene bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya, menene bambanci tsakanin halal da haram, menene wato bambanci tsakanin shirka da kuma tauhidi. Haka an bayyana musu sarai a cikin wannan littafi. Kuma mun sanya wannan littafi ya zama ambato ga dukkan halitta, shine Attaura, lokacin da ba a canza ta ba.
وذكرا للمتقين.
Kuma mun ambato, wato mun sanya wannan Attaura ta zama abun ambato ne ga masu jin tsoron Allah daga cikin mabiya Musa da Haruna.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Alladhina yakhshawna rabbahum, waɗanda suna jin tsoron ubangijin su, bil ghaibi, suna su kaɗai, wa hum min as-sa'ati mushfiqun, kuma su suna jin tsoro ne na tashin kiyama, saboda haka suna kyautata ayyukansu na gobe.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Wannan ambato ne mai albarka, wato wannan ambato ne mai albarka mun saukar da shi gare ka kai ya Muhammadu, Alqur'ani. Afa antum lahu munkirun, shin ku Quraishawa kuna inkarin wannan littafi mai albarka?
Yana tambayan hukuncin yadda zamani ya kawo ce ranar mata, ranar ruwa, ranar mene.
To muna so mu tambaya waɗanda sun san zamani, menene ma'anar ranar mata? A menene ai inda kun sani ku faɗa ranar da aka ce na mata ɗin.
An keɓe shi rana ne.
Wace rana, me ya fa'a? Eh, na san girmama ne, amma me dalili, me ya tasar da wannan? Me aka kalla? A a'a, to ranar da aka sa mata wace rana tukun?
Wato akwai wani lokaci a baya can an fara tattake muzaharat. Su mata suna neman a biya su kamar yadda ake biyan mazaje, kuma a rage musu awannin hours na working ɗinsu.
Yawwa.
Shi ne kawai.
To dai wannan dai. To wato dai su mutane ne sun nemi wannan rana.
Wasu mata.
To babu laifi, sai ihtifal ne, ba sa yin abin da Allah baya so a ciki, ai ba komai.
To wannan kuma yana cewa hukuncin yin sallah da takalmi ko shiga masallaci da takalmi.
To ka san dai wannan batun takalmi ya zo a musulunci ya samu dogon tarihi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah da takalmarsa, yana shiga masallaci da takalma, amma takalman tsarkakakku ne. Kuma ya ce ma sahabansa, wato ku saba ma Yahuda, su ba sa shiga masallacinsu da takalmansu, ko ku shiga da takalmanku. To wata rana shi manzo Allah yana sallah, sai Jibril ya ce masa takalman nan akwai najasar da ta taba su. Yana sallah ya tuɓe takalmarsa, sai mutane ma sauran sun tuɓe takalmarsu.
To sai sahabai sun kasu kashi biyu. Su Sayyidina Umar ibn Khattab da wasu waɗanda suna tare da shi, na bayyana su a cikin wata takarda wanda insha Allah zan ba ku shi, tana magana akan wannan mas'ala. Su mutum kamar 10 ko fiye da haka ma, ra'ayinsu na magabata ana sallah da takalma. Wasu kuma daga baya sun ce a'a, ba a sallah da takalma a ciki, ba a shiga takalma, ba a shiga masallaci da takalma. Kwanan nan aka aiko min da wata tambaya game da ko wani babban mutum ne a ƙasar nan ya shiga masallaci da takalma, aka abin fatawa. Na rubuta fatawa ɗin, tana nan, saboda ba ni so magana ya ɗaiɗaitu, a duba ta sosai. Na yi bayani cewa yin sallah da takalma ba a hana ba da, daga baya manzo Allah ya bari. Kuma sahabban annabi sun kasu kashi biyu, wasu sun halasta, wasu sun hana. Amma duk da haka dai a taƙaice, sallah da takalmi inda kake ba cikin masallaci ba ya halatta, ba wani abu, inda takalmanka suna da tsarki, ba masallaci ba fa. To shiga masallaci kuwa sharaɗi lalle lalle mutum ya shiga da abu wanda ya tabbatar cewa tsarkakakke ne. Ko kai musulmi, in kana da najasa ko janaba, ba za ka shiga masallaci ba, balle wani mutum daban. Saboda haka dole a sani, zamaninmu na yanzu kuma da aka shiga ana shimfiɗa masallatai da carpets da abubuwa da masu kyau, to an hana. Duk duniya an samu kamar ijima'i, ba a shiga a cikin masallaci da takalma. An gane wannan? A cikin na yi bayani can. To amma khuf, siffansa na takalmi wanda ana sallah da shi, manzon Allah tun lokacin da ya halatta shi bai hana ba, kuma ana cin gaba ana sallah da khuffi. Ka san, an san khuffi ko? Yawwa, ana sallah da shi, babu wani abu. Kana shiga masallaci da shi, domin dama shi wanda ba ana kana taka kana yi yawo da shi ba ne, abu ne za ka sa shi lokacin da za ka yi sallah, kamar lokacin da har ma inda ba ka tuɓe ba, alwalanka ma baya karyewa. To wannan sha'ani ne daban. Amma duk da haka, da yadda na faɗa, yanzu dai an hana, kusan malamai sun yi ittifaki za ka shiga masallaci ka tuɓe takalma, don ba za ka iya ka ba da shaida yawon da kana garin nan baka taka wani abu wanda ba shi da najasa ba. Saboda ya fi kyau ka cire. An gane ko? To amma in bayan masallaci ne, ka tabbatar takalma ka lafiyayyu ne, kana yin sallah, amma an fi so ka cire. A taƙaice dai, ƙarshe hukunci yanzu duka ana istihbabin ka tuɓe duk wani abu na sha'anin takalman nan, ka yi sallah wa Ubangijinka ba takalmi. Amma in ka yi kuma ba za mu, in sallan ka ɗin gaske daidai ne, in dai takalman suna da tsarki. To wannan dai shine, amma na yi ba detail ɗin a can za ka samu. Na rubuta na gama ma, ban aika ba. In Allah ya yarda za a duba, kuma za ku duba abinda kuma in akwai wani tambaya a ciki ma, in an samu ɗin sai a gaya mini. In akwai abu zan yi istidrakin sa, zan yi istidrakin insha Allah.
Wannan ɗan uwa yana tambaya ko ya halatta ga musulmi ya ba da rashawa a bisa darura na neman haƙƙinsa ko kuma kuɓuta da addininsa, ko dai wani kunci wanda in bai bayar ba, ba zai samu haƙƙinsa ba.
To malamai dai a mazhabanmu na Malikiya sun yarda idan dai ka nemi haƙƙinka ka kasa, kana iya sayan haƙƙinka, kuma wannan haƙƙinka ba zai ɓace ba, gobe a lahira za a maido maka. Kana iya karɓa kamar abin nan mai ake cewa maita. Mushe ne ko ake cewa? Yawwa, kamar yadda kana cin mushe idan ka matsu saboda matsuwa, to haka nan wannan ma kana iya bayarwa, amma ba halal ba ne.
Wannan ɗan uwa shi ma na so ya ji ra'ayin Maulana akan wannan sabon addini da ake danganta shi da Annabi Ibrahim, na da Kiristanci da Yahudanci da Musulunci, wanda yake Gabas ta Tsakiya.
Kaga wannan dama tuntuni can su falasifa suna da wannan ra'ayi cewa ai a haɗa mana addinai duka, menene na bambance bambance, a haɗa su duka sai a yi su duk gaba ɗaya duka, ai na Annabi Ibrahim ne, addinin Musulunci da addinin Yahudanci da addinin Nasara. Da wannan bid'a ce mummuna wadda bai kamata musulmi ya saurare ta ba, bai kamata kuma ya yarda ba.
An fara ta na ji a wasu ƙasashen Larabawa, amma dai ba su samu nasara ba. Akwai wani mutum ma, limami ne ma shi a Falastinu, ɗan shi ya je Amerika ya daɗe. To kaga shi ne wanda ya rubuta Ƙur'ani ɗin, ya yi gyare-gyare cikin Ƙur'ani, ya sa sunansa Furqanun Nur ko kuma Furqanul Haq. Furqanul Haq ɗin nan kaga ya ciccire ayoyi da yawa daga Ƙur'ani, duk abin da ya shafi jihadi ko abin da ya bayyana haƙiƙanin Yahudu da Nasara duk ya cire, ya gyara shi da yadda hankalin shi ya ɗauka. Har da an fara ma wato raba shi a cikin Kuwait lokacin da suka fita daga yaƙin nan. To amma daga baya duka malamai sun tashi kuma aka hana. To wannan ma na addinin Ibrahimi ai ba zai je ko ina ba, amma ba daidai ne musulmi ya yarda da shi ba. Mu ne musulmi muna kan alhanifiyya samha, kan addinin Annabi Ibrahim, amma kuma ai shari'an da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba ita ce shari'ar Annabi Ibrahim ba. Annabi Ibrahim abin da mun ɗauka daga gare shi ne abin da ya shafi aƙida, tauhidi da ƙa'idojin addini nan daga Annabi Ibrahim ne. Amma shari'a, kowace al'umma tana da shari'ar ta wadda za ta dace da halayenta, yadda za a gyara mata hali, za a gyara mata lamari. Haka kaga a zamanin Annabi Ibrahim babu bauta ma gumaka sai dai baban shi. To wato sai babansa da mutanen su, mutanen Namrudu. To amma ka gani a mutanen Larabawa da Annabi ya zo ma ya same su ba su da wani abu sai dai bauta ma gunki. Su Uzza da Lata da Manata da Na'ila da Isaf da Zalkhalasa, Zalka'aba da Wud da Suwa da Yaghus da Ya'uq da Nasr da sauransu. Haka suna bauta musu ba, ko ba haka ba? Annabi ya zo ya hana duk, ya hana wannan duka. Ya aza su a bisa alhanifiyar samha, wato addinin Annabi Ibrahim. Wannan wajen aƙida ne ba? To amma sauran hukunce-hukunce na shari'a, na halal da haram, na ku yi kaza ku bar kaza, kowane annabi Allah ya keɓe shi da irin nashi, saboda sifofin al'ummarsa daban ne. Saboda haka shari'ar su ma za ta zo daban da na sauran annabawa. Kowane annabi yana da shari'arsa. To waɗannan shari'o'i duka ka ce ka tara su wuri guda, kamar mu da Yahudu masalan. Su sun yarda ka bauta ma wani, Nasara kai da ke nufi. Su sun yarda su bauta ma wani Allah. Kai kana da ikon ka bauta wa wani Allah? To ashe ba haɗuwa kenan. Saboda haka wannan abin da aka yi kwanakin baya har aka gina ma wai masallaci ko wani wurin ibada dai, wani ko ma'abad ko aka gina shi a can Emirates. To wannan wato abu ne wanda yake ba daidai ba ne. Ba ruwanmu da shi, ba za mu yi imani da shi ba. Amma dai addinin mu ne addinin Annabi Ibrahim wajen aƙida. Wajen shari'a ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, likulli minhum shir'atan wa minhajan. To kowane ɗayan su yana da shari'a, yana da hanyar da yake bi da al'ummarsa. Wannan ba wai za a haɗa na Musa da Isa da a'a, kowa, amma aƙida dukkan su ɗaya ne. Allah ya taimaka.
Kan kala. Game da hadisi da aka ja cewar wannan magana Abdul Habashi, ita kalmar da aka yi bincike akan ita wannan Habashi ne.
Eh to,
ta zo a lafazin hadisi ne ko dai?
Ka san akwai Rifa'a, wane zai tuna mana? Isma'u wa ati'u wa in ta'ammara alaikum abdun. To an ƙara kalmar habashiyun a nan. Saboda su Larabawa al'ada in an ce bawa sai a ce habashiyun. Ai daga Habasha ne. To amma Annabi baya faɗin wannan. Wannan kalma mun yi bincike, an yi kokonta a kanta, an yi saɓani, wani lokaci ka same ta, wani lokaci ba za ka same ta ba. To saboda haka kana faɗin kalma sai ka ɓata ma zukatan wasu daga cikin al'ummar Annabi, ba daidai ba ne. Ka san Habasha su ma mutane ne, kamar dai zaman mu na Afirka nan. Wasu sun ɗauka ai duk baƙin mutum bawa ne. Ko ba haka suke gaya mana ba? To haka ne abun? Yawwa. Don wani mutum ana bani labarin shi, ya je Beirut, ya je Lebanon. Ya fita ya bi wata anguwa, sai ga yara ƙanana sun tashi a bayansa suna ta tafi, suna ta ihu, suna ce, "Abdun, abdun, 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 abid, bussu, shifu, sununu, bid." A'a. Wato shi bawa ne, ga su nan kun gani, shi baƙi amma haƙorin shi farare ne. To da ya zo hotel, ya hankalin shi ya tashi, sai shi mai hotel ya ce masa, "Ah, me ya same ka ne?"
Ya ce wallahi yara ne ba su da kunya ga ka. Ya ce to ai ku ƴan uwanmu bayi kuna da kirki, mutane ne ba su san ku ba. Antum ikhwanuna al-abid, antum tayyibun, bas nas ma arafukum. To ka gani irin wannan bisa al'ada ne, ba haka ba, don mutum ya zama baki ka ce masa shi abd, ai ba zai yiwu ba. Kuma Laraba duka ba dukan su farare ba. Tun zamani kamar Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, kalansu ai ba ɗaya ba ne. To haka wannan akwai shi da yawa a cikin sahabban Annabi. Saboda haka shine muka faɗa, wasu sun ɗauka abdun ɗin nan, kalmar habashi ɗin nan sifa ce wanda ana sifa shariha, ana faɗinta saboda a bayyana sifan wannan mutum. Don amma kalma ce wanda za a ji ƙanshin raini ko ƙasƙanta a ciki, ko ba haka ba? Ko da bawa daga Habasha ne aka kama, in ya zama shine shugabanka, to ka bi shi, kar ka sallama mishi, ka bi shi, ko ba haka ba? To kaga kalmar bawa da kalmar bawa ɗin Annabi ya faɗe ta, domin akwai bawa. Bawa dai ba wai laifi ba ne. Lokacin da musulunci ya zo, addini ya zo, an ce masa ya musulunta, bai musulunta ba, an yaƙi da shi, aka samu nasara a kan shi. Fa iza laqitum allazina kafaru darba riqab hatta idza askhantumuhum fashuddu alwasaq fa imma mannan ba'du imma fida'an hatta tada'a alharbu awzaraha, ko ba haka ba? To ka gani wannan ya nuna bauta ɗin nan dalilinta shine mutum ya ƙi ya shiga addini, aka yaƙe shi, aka rinjaye shi, ko a kashe shi ko a kama. In an kama ya zama bawa. Daga baya kuma ko a ‘yanta shi fi sabilillahi ko kuma ya fanshi kansa da wani abu. Haka zamani Annabi ana yin fansa, ana yin abubuwa. A gane abin da nake nufi? To saboda kalmar abid ɗin kalma ce wadda yake babu wani abu a kanta, amma dangana shi da wata ƙabila na musamman. To an nuna dai waɗannan cikin bayin ma su ne muni, su ne na ƙasa. To shi ne dai abin da muka ce, kalmar nan dole a yi bincike da yawa kanta, amma dai har yanzu ba mu samu matsaya ba. Za mu ci gaba da bincike ko watakila mu samu cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah dai ya taimake mu.
Amin. Wannan na tambayan hukuncin bin liman ta makarfon, zai halatta?
Eh, zai halatta. Wato hukuncin bin liman a masallaci, kai kuma kana gida kusa da masallaci. To in gidan yana kusa da masallaci, kana iya bin liman ka yi sallah. Gidanka yana gaba da shi ko yana baya da shi, duk ba a hana ba. Amma fa sai da larura. Ka zo ka iske masallaci ya cika, za ka tsaya inda ka samu, a gaba ne ko a baya. Wasu sun ɗauka a'a, sai dai bayan liman. In kana gaban liman, sallanka bata inganta ba. To wannan su suka kawo daga kawunansu, wato babu, ba shi da dalili a cikin shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kuma yanda ya tambaya, babu bambanci tsakanin gidajen da suna kusa da masallaci ga gabansa, wato jihar ƙibla, da waɗanda suke baya, dukansu ɗaya ne. Fa wannan fa in akwai dalili, nufina ba wai a halatta wa mutane wannan sai su zauna gidajensu su daina zuwa masallaci. A'a, wannan ba mu faɗa ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. الفاتحة.